Farko akwai Mahabbatin Nabi wa Ta'azimuhu, sannan akwai kuma littafin Alhadiyatul Hadiya ila Malami Taqiyuddin Hilal. Kullama akthara min dhikril mahbubi, duk lokacin da mutum yawaita ambatan wanda yake so, wastihdarihi, da kuma halatto da shi, fi kalbihi, a cikin zuciyarsa, wastihdari, da kuma halatto mahasinihi, ababansa masu kyau, wa ma'anihi aljaliba, da kuma ma'anonin abin da yake janyewa, li hubbihi, ga sansa, tada'afa hubbuhu lahu, to sansa zai ninninku a gare shi. Wannan shine abin da ya faɗa. Ma'ana, duk lokacin da ka yawaita ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma halatto da annabin a cikin zuciyarka, da kuma halatto da ababen da annabi yake da su masu kyau, to za ka ji cewa ko da yaushe san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ninninkuwa a cikin zuciyar mutum. Don me? Domin ƙa'ida ce wacce Allah ya halicci ɗan adam a kanta wajen yana son duk wanda yake kyautata mata. Duk koyar da wani mutum zai maka ihsani a duniya, ba za ka taɓa samun wani mutum ba wanda ya yi maka ihsani kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi yasa za mu ga Alfazazi yana faɗa, yana cewa ta akhara ba'san, annabi ya zo a ƙarshe wajen aiki, amma ko fadlan muqaddamu, a wajen falala a wajen Allah shi ake fara gabatarwa. Sai ya ce minan najmi ahada, annabi ya fi wato tauraro shiryarwa, wanda Allah ya faɗi dalilai guda uku da yasa ya sanya tauraro. Ya ce wa alamatin wa bin najmi hum yahtaduna. Sai ya ce bal min al-ghayth akramu, annabi ya fi girgije kyauta. Sai ya ce min al-abbi ahana, annabi ya fi uba tausayi. Sai ya ce bal min al-ummi arhamu, annabi ya fi uwa tausayi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai ya ce jamilun jalilun, manzon Allah mai girma ne kuma kyakkyawa ne, mu'azzamu, abin girmamawa ne, fil qulubi, a cikin zukatan mutane. Shi yasa ya ce bihil ardi tazhu, da shine ƙasa take takama, wal bariyatu, talikai kuma tana yin wato tabhaju, tana yin farin ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa tazayada shauquhu, sannan shauƙinsa zai ƙaru, ilaihi, zuwa gare shi. Wastaula ala jami'i qalbihi, sannan zai mamaye dukkan zuciyarsa. Wa idza a'rada an dhikrihi, idan mutum ikau da kai daga ambatan wanda yake so, wa ihdarihi, da kuma halatto da shi a cikin zuciyarsa, wa ihdari mahasinihi bi qalbihi, da kuma halatto da kyawawan ababansa a cikin zuciyarsa, naqasa hubbuhu min qalbihi, to sai ka samu sansa ya tawaya a cikin zuciyar wannan mutanen. Shi yasa za mu ga cewa a ƙa'idan Ƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ba kasafai yake zuwa kawai ya ce a bauta masa ba. Sai ya faɗi, ya ce ya yi abu kaza, ya ce ya yi abu kaza, ya yi abu kaza. Idan ya ce ya yi abu kaza, ya yi abu kaza, to sannan kuma sai ya kafa hujja da wannan abin Allah Maɗaukakin sarki, sannan sai ya ce a bauta masa. Da haka shi yasa za mu ga cewa a wajen imani abubuwa ne guda wajen huɗu ko huɗu. Na farko, ba za a ce ka yi imani da Allah ba, dole sai ka ƙudirce cewa Allah subhanahu wa ta'ala ɗin akwai shi. To sannan na biyu, dole sai ka yarda cewa samar da halitta daga babu, banda Allah subhanahu wa ta'ala babu wanda yake da ikon yi, shi kaɗai yake da ikon yi. Za mu ga Allah Maɗaukakin sarki a Suratun Naml sai da ya gama faɗa cewa ya hallakar da wasu mutane da annabawa da aka yi rikici. Annabin ƙarshe da ya yi magana shine Annabi Lu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa anjaynahu wa ahlihi illa mar'atahu qaddarnaha min al-ghabirin wa amtarna alaihim mataran fasa'a matarul munziri. Sai ya ce to qul alhamdulillah, ka ce masa godiya ta tabbata ga Allah, wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, aminci ya tabbata akan bayinsa da ya zaba ajin farko, su ne manzanni.
Sai ya ce wa mutanen da aka yi hallakar da waɗanda ake wa'azi, ya ce musu: Allahu khairun amma yushrikun. Yanzu Allah shine mafi alheri wanda ya kamata ku bautawa, ko ku waɗannan ababen da kuka ɗauko kuna yin shirka da su? To sai ya dinga kafa hujja da wasu abubuwa, yana cewa amman khalaqa as-samawati wal arda, dan Allah wane ne wanda ya halicci sammai da ƙasai? Sannan wane ne wanda wa anzala lakum minas sama'i ma'an, yake saukan muku da ruwa daga sama? Fa ambatna bihi, Allah ya ce sai mu tsara saboda wannan ruwan da ya sauka daga sama, hada'iqa, gonaki, gonakin da yake za ta bahajatin, ma'abuciyar banƙaye. Shi yasa da ga din da yake da alaka da shuke-shuke sai kaga yana da kyan kallo a idan ɗan adam. Allah ya ce ma kana lakum an tumbitu shajara, wallahi ba za ku iya fitaro da bishiyar ba. Allahu akbar. Ma kana lakum an tumbitu shajara, idan ka je ka ɗauki gero ka shuka ka binne shi a ƙasa, ba za ka iya fito da bishiyar ba, ballantana in ka sa mata ƙwaya. Allah ya ce ma kana lakum an tumbitu shajara, ba za ku iya fito da bishiyar ba. Shi yasa sai ya ce yanzu a ilahun ma Allah, yanzu wannan Allah da ke wannan aikin shi za ku ɗauka ku haɗa da wanda ba zai yi haka ba? Ya ce bal hum qaumun ya'diluna, a'a, mutane haka suke karkace ma Allah subhanahu wata'ala. Sannan ya sake faɗar wani abu, ya ce an manja alal arda qararan, wane ne wanda ya ɗauki ƙasar nan ya sanya ta ta zama matabbaci, yadda ya kawo manyan duwatsu, shine waje ala khilalaha anharan, ya kawo ƙoramu ya saka a cikinta. Sannan waje ala fiha waje ala laha rawasiya, ya kawo girka-girkan duwatsu ya kafa a ciki wanda suka zama kamar notin da suka riƙe ƙasar suka hana ta motsi. Sannan ya ce waje ala baharaini, waje ala bainal baharaini hajiza. Sannan Allah ya kawo shamaki ya sa tsakanin teku guda biyu. Wa huwa alladhi maraja al-bahraini hadha adbun furatun wa hadha milhun ujaj wa ja'ala bainahuma barzakhan wa hijran mahjura. Waye isa haka? Teku a ce ga ruwan daɗi yana tafiya, sannan ga ruwan gishiri yana tafiya, sannan Allah ya kawo shamaki ya sa ba wani abu aka raba ma. Da ka zo kana iya kane ga kalar ruwan daɗin, ga kalar ruwan zartsin, ta yadda da za ka ɗibo ruwan daɗin ka saka cikin ruwan zartsin, kana sa za ka ga ya koma inda ya fito. Tunda Allah ya ce waje ala bainahuma barzakan wa hijran mahjura, tunda Allah ya ce wa mutanen duniya ba za su haɗu ma, kuma ba wanda ya isa ya ƙaryata Allah ya ce sai yayi dabarar da sai sun haɗu. Kana ɗibowa ka zuba a nan, za ga kowanne ya koma inda yake. Wa ya isa wannan? Allah ya ce a ilahun ma Allah, sai ce bal aktharuhum la ya'lam. Wallahi mafi yawancin mutane rashin sanin girman Allah ne yake ja musu wannan matsalar. Sannan ya ƙara faɗar wata maganan, ya ce amman, wane ne wanda wato yujibul mutarra, yake amsawa wanda ya shiga cikin matsuwa, idza da'ahu, lokacin da ya kira shi, wa yakshifu su'a, wane ne wanda yake yayewa mutane abubuwa marasa kyau, wa yaj'alukum khulafa al-ard, wa yake sanya a tsarin Allah shugaban ƙasa na yanzu ba shi ba ne shugaban ƙasa, wani ne, kuma sai ya tafi wani sai ya zo. Wa yake sanya gwamnan jiha na yanzu ba shi ba ne, wani ne, kuma a tsarin Allah sai ya tafi wani sai ya zo. Wa yake sanya waɗanda suke ministoci yanzu ba su ba ne da, wasu ne, kuma sai sun tafi wasu sai sun zo. Wa yaj'alukum khulafa al-ard, wa yake yin wannan? Yace a ilahun ma Allah. Yace yanzu akwai wani Allah da ya kamata mutane su ɗauka su haɗa shi tare da Allah wajen bauta? Sai ce kalilan ma tazakkarun, kaɗan ne cikin mutane suke yin tunani. Sannan Allah ya ƙara faɗa cewa an man yahdikum fi zulumatil barri wal bahr, wane ne wanda yake tseratar da ku cikin duhun wato tudu da teku? Wa man yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati, waye wanda yake aiko muku da iskan da kuke gane cewa ga ta nan zuwa, ruwan sama zai sauka kafin ruwan ya sauka? Allah ya ce a ilahun ma Allah, yanzu tare da Allah akwai wani wanda ya kamata mutane su haɗa shi su bauta masa? Shi yasa ya ce ta'ala Allah amma yushrikun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka akan abin da mutane suke na shirka da shi. Sannan ya ce an manya buda'ul khalqa, wane ne wanda ya fara halitta daga babu, Thumma yu'idu, waye kuma zai iya dawo da ita? Dukkan amsan abin da Allah ya dinga tambaya, kowa ya san ba wanda zai iya ba da wannan amsan, Allah kaɗai yake da amsarta. Sannan wa man yarzuqukum minas sama'i wal ardi, wa yake iya muku arziki a sama ko a ƙasa? Shi yasa ya ce a ilahun ma Allah, akwai wani Allah da ya kamata ku haɗa shi da Allah ku bauta mai? Shi yasa in wani ya ce akwai Allah, sai ya ce to qul hatu burhanukum in kuntum sadiqin, ku kawo dalilin ku in dai daga gaske kuke yi. Shi yasa ya rufe ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wa man fil ardi al-ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Ba wanda isan gaibin sama da ƙasa in ba Allah ba. Shi yasa ilimin alkiyama ya ɓoye ma kansa cewa ba wanda ya sani, kuma tun da ya ce ba wanda ya sani, kuma babu mahalukin da ya isa ya ce ya sani, ba wanda ya isa. To shi yasa za ku ga haka Allah subhanahu wata'ala yake. To da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan ka kalli halin da duniya take san ciki sanda Allah ya aiko shi, da Allah bai aiko shi ba, da fa gauniyar da duniya take ciki yanzu, to da Allah kaɗai ya san har yanzu fa gauniyar da take ciki. To shine malam yake cewa wala shay a babu wani abu aqarru lil ainil abdi, wanda yake mafi tabbatuwa ga idan bawa, mafi sanyi min ru'yati mahbubihi, irin ya ga wanda yake so. Shi yasa kaga lokacin da mutane suka bautawa Allah a duniya ba su gan shi ba, to sai Allah zai musu sakamako a lahira su gan shi. Shi yasa al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali ƙarƙashin al-ihsanu shine anta abudallaha ka annaka tarahu, ya ce to wannan dalili ne duk wanda ya bauta wa Allah a duniya bai gan shi ba, idan aka je lahira sai ya gan shi. Shi yasa za mu ga tafsirin da annabi ya wa Qur'ani lil ladina ahsanul husna, ya ce al-husna ita ce aljanna, wa ziyada shine ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka shine ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Ibn al-Qayyim ke cewa yarawnahu subhanahu min fawqihim nazar al-iyani kama yura al-qamarani. Sai ya ce hada tawatar ar rasulillahi lam yunkirhu illa fasidul iman. Shi yasa da aka tattauna da wani malami yana da aqidar mu'tazila cewa ba za a ga Allah ba a lahira. To da ƙarshe aka ittifaqi aka tashi aka ce to kai tunda aqidar ka kenan, ka yadda a lahira ku ba za ku gan shi ba, amma in Allah ya damu za mu gan shi. To da haka wannan shine, kuma an yadda cewa ganin Allah subhanahu wata'ala ya fi shiga aljannar kaga Allah subhanahu wata'ala. Da haka wala aqarru, babu mafi sanyin ido liqalbihi ga zuciyar mutum min zikirihi, irin a ce ya ambaci wanda yake so, wa ihdari mahasinihi, ya dinga kuma halatto da ababansa masu kyau. Fa idza qawiya hada, idan wannan i ƙarfi fi qalbihi a cikin zuciyar mutum, jara lisanuhu bi madhi, to zaka ga harshen sa ya gudanu wajen ambatan wanda yake da wannan alaƙar da shi, wa sana'i alaihi, da kuma ainihin wato yabansa, wa zikir mahasinihi, da ambatan ababansa masu kyau. Wa takunu ziyadatu zalika, to ƙarin wannan tana kasance wani kusanihi da ragin sha, bi hasbi ziyadatul hubbi, gwargwadon yadda san ka ya ƙaru. Da haka gwargwadon san ka ya ƙaru ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gwargwadon yadda ko da yaushe za a ji ka yawaita ambatan annabin da abin da yake da alaka da annabin. Gwargwadon yadda son ka ga annabi yana ƙasa, gwargwadon yadda za a ji kayi baya baya wajen yawaita ambatan annabin da ambatan abin da yake da alaka da annabin. Wani kusanihi fi qalbihi, da kuma tawayarsa a cikin ainihin wato zuciya. Shi yasa nake faɗa kamar da na faɗa a baya, na ce dole mu yi ta'atiri, mu kamsasa dukkan wani majalisi namu da muke karatu da ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yi masa salati lokacin da duk aka ainihin wato ambace shi. Shi yasa wannan ittifaqi ne cewa duk duniya babu wanda ya kai malaman hadisi yi wa annabi salati. Saboda duk sanda aka zo karatun hadisi da an gama matin a isnadi, haddathana fulanun haddathana fulanun, ba a zuwa kan matani, dole sai an ma annabi salati sannan ake tafiya kan matani.
Domin ba zai yi ba a ce ƙala Rasulullahi a ja baki a yi shiru, dole a ƙarasa a ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan Ibn Qayyim ya kawo cikin Jala'ul Afham a shafi na 265. To sannan akwai at-ta'addubu, yayin da ya zamanto ana buƙatar ko da yaushe ka dinga ambatan annabin da ambatan abubuwa kyawawan da suke da alaƙa da shi. To dole a samu at-ta'addubu inda zikiri, dole a samu kuma akwai ladabi lokacin da zaka ambaci annabi. Yana ciki shine bi Allah yuzkara ismihi mujarrada, kada a ambaci annabi tsurar sunansa, kada a yi haka. Bal a'a, Yusufu bin nubuwata aw risala, yadda Allah ya kira shi a Qur'ani ya dinga ce masa ya ayyuhan nabiyyu har gurare ya kai wajen guda 14 a Qur'ani. To haka za a dinga kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, haka ya kamata. Domin muna da kira guda biyu a Qur'ani, muna da nida'u alamin, sannan muna da nida'u tashrifin, kira na sunan yanka, sannan muna da kira wanda yake title ɗinka ake kira na girmamawa. Shi yasa za mu ga a cikin Ƙur'ani lokacin da Allah zai ce ƙila ya Nuhu bi salamin minna, ya Nuhu, kun ga wannan ya unce ta ne da kira ake, amma nan wani irin kira ne? Nida'u alamin ne, saboda Nuhu sunansa ne, sannan aka kawo ya unta ne da nida'u alamin ne. Da aka ko kayan da kake wucewa aka ce maka ya Abubakar, ya Ali, wannan nida'u alamin ne, babu wani girmamawa a cikinsa, babu, saboda sunanka ne dama, sunanka ne. To da haka za mu ga irin wannan kiran a Ƙur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala daga farkonsa har ƙarshensa bai taɓa wa annabi irin wannan kiran ba. Yasa mutane su shiga taitayinsu akan abin da duk ya shafi janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka san da wace fuska ya kamata ka dinga mu'amalantarsa. Kakka zo ka ga waje da ka dalan fahada kawai kai mata irin wannan fasalin ta aika mun same ka batacce maka shiryar da kai. A'a malancin da matsala tana da alaka da annabi, dole ka nemo wata kalma wacce take akwai ladabi da girmamawa da sanin ya kamata, sai ka amfani da shi wajen fassarawa. Haka ya kamata ya zamanto ana mu'amalantan duk abin da yake da alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda abin da al-Imam Ibn Kasir ya nuna ayan wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman, shine wajadaka dalan fahada. Da haka ka ɗauko wancan ayan ka fassara shi da wannan ayan yafi ka zo ka kalli manzon Allah tsurarsa ka ce kai mun same ka batacci muka shiryar da kai. Amma cewa mun shiryar da kai, cewa wajadaka dalan mun same ka baka da littafi fahada muka baka littafi, yayi daidai da makunta ta dalimal kitabu walal imanu walakin ja'alnahu nuran. Wannan zai fi dacewa da matsayi na ladabi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka wannan shine. To da haka za mu ga cewa wannan irin su ya Ibrahim kad saddaqta ru'ya nida'u alamin ne, kira ne na sunan yanka. Ya Yusuf, ya Adamu, ya duk wani annabi da kaga an kira a Ƙur'ani irin wannan kiran, to zaka ga nida'u alamin kira ne na sunan yanka. Amma Allah subhanahu wata'ala bai taɓa kiran sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Ƙur'ani bai ce masa ya Muhammadu, babu inda Allah yi wannan kiran. Da haka za mu ga kamar yadda malam ya ce bal Yusufu bin nubuwati war risala, to haka za mu gani a suratul ma'ida gurare biyu Allah yana ce masa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri. Annubuwa kuma waje ya kai wajen 13. A suratul anfali waje biyu Allah ya ce masa ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu, sai ya ce wa man ittaba'aka minal mu'minina. Sannan ya ƙara ce masa ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina alal qital, ka zaburar da masu imani ka zuga su akan yaƙi. In yakun minkum 20 sabiruna yaglibu mi'atayn wa in yakun minkum mi'atun yaglibu alfan min alladhina kafaru bi annahum qaumun la yafqahun.
Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara faɗa ya ce ya ayyuhan nabi qul liman fi aydikum min al-asra, shi ma a suratul Anfal, in ya'lamu Allahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Sannan a suratul Tauba Allah ya ce ya ayyuhan nabi jahil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir. Sannan a farkon suratul Ahzab Allah ya ce masa ya ayyuhan nabi ittaqillaha wa la tuti'il kafirina wal munafiqina inna Allaha kana aliman hakima. Sannan a ciki ya ƙara ce masa ya ayyuhan nabi qul li azwajika in kuntunna tudna al hayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Ya ayyuhan nabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Haka ya ce masa ya ayyuhan nabi inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayka. Sannan haka Allah ya ce masa ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain wa kana Allahu ghafurur rahim. Sannan ya ce masa ya ayyuhan nabi idza ja'aka almu'minatu yubayi'unaka ala alla yushrikna billahi shay'an. Sannan ya ce masa ya ayyuhan nabi idza tallaqtumun nisaa. Sannan ya ce masa ya ayyuhan nabi lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardata azwajik. Sannan ya ce masa ya ayyuhan nabi jahidil kuffara wal munafiqina wa ghaluz alaihim wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir. Haka Allah ke kiran annabi. To sai wani ya zo ya ɗauko ganga sai ya ɗinka ya dinga wa annabi kira, sai ka ce budurwarsa, kuma ka ce mai ya gyara. Ba haka ake mu'amala da annabi wajen ladabin kiran shi. Kuma sai ya juyar da abin sai ce ai kai ne mamakin annabi. Upside down, kalbul haqa'iqi, sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama, haka ake. Wa hadha kama kana da'aban ko adaban, wannan kaman yadda ya kasance ladabi ne lissahaba ga sahabbai fi nida'ihi a wajen kiran annabi, fa huwa adabun lahum, to ladabi ne ga su sahabban wal ghairihim ga waɗanda za su zo bayan su inda zikirihi lokacin da za su ambaci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fala yuqalu Muhammadu, ba zai zo kawai ka ce Muhammadu ba kuma kana nufin dan Abdullahi manzon da Allah ya aiko ka ja bakinka ka shiru, ba a yi. Sai sa kaga wasu sun sa kansu sun da sun ji an kira Muhammadu ko ma waye sai su ce kawai sallallahu alaihi wasallam, ko ma waye in dai zaka kira sunan kawai kai shiru, to kai ba ruwansa salati da shi ko ma waye sallallahu alaihi wasallam. Walakin nabiyullahi sai dai annabin Allah awur rasul ko manzo wa nahwi zalika da makamantan wannan. Tilka khasisatul linnabi, wannan keɓantacciyar daraja ce ga annabi. Dan me? Fi kitabillahi ta'ala lahu, saboda maganar da Allah ya ga annabin fi kitabihil karim, a cikin littafin sa mai girma, duna ikhwanihi min al-anbiya alaihim assalatu wassalam, man da annabawa banda raguwar annaba. Falam yukhatibhu ta'ala qattun bismihi mujarradan, Allah bai taba magana da annabi ba da sunansa mujarradi. Wa hina qala, lokacin da ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, sai ce walakin rasulullahi. Kun gani lokacin da Allah madaukakin sarki ya faɗi wannan qala ba da ha walakin rasulullahi. A suratu Ali Imran da ya ce wa ma Muhammadin, sai ce illa rasulun. Alladhina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim, sai da ya alakanta da wani abu da aka saukan masa na wahayi, sannan ya ce Muhammadin kuma ya kawo rasulullah yasa. Ba haka kawai ake zuwa ba a kira sunan tsoron sunan a ja baki a shiru, ba haka ake ba. To shine malam ya ce yaji'u tawjihu, wato fuskantarwa zai zo ila hadal adabi, zuwa ga wannan ladabin, fi qaulihi ta'ala, a cikin faɗin Allah ta'ala da ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum, kar ku sanya kiran annabi tsakaninku ka du'a'i ba'dikum ba'dan, kamar yadda sashen kuke kiran sashi. Bai yiwa. To ku duba ku gani. Shi yasa na yi mamaki wasu maganar karar lakcar da muka yi shekaran jiya da waccan shekaran jiya. To da ni wannan matsalar na rufe ta, iya fahimta ta kenan.
Akan matsayin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi, wanda duk yake ganin shi yayi karatu, ya zama allama, ya tumbatsa a gidan karatu, shi kuma yana da dalilan da sai ya zo ya gamsar da mutane cewa iyayen annabi yan wuta ne. Gashi nan ga filin, sai ya zo yi. In Allah madaukakin sarki zai zo yana wannan kashedin, yana cewa la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dukum ba'ada, kiran sunan manzon Allah ma Allah ya ce bai yadda ma. Aba malam, ai ni na tsaya nan. Wanda duk ya ga ya tambada a gidan karatu ya zama allama, shikenan, shi sai ya zo yawa mutane nasa bayani. Yawa, in kuma kuskure ne, to wannan ka sa shi daga cikin kuskure na a rayuwata a wajen karatu, shine na kasa tura iyayen annabi wuta. Wanda duk kuma ya tambata a cikin karatu yana ganin a'a, shi yana da hujjoji da dalilin da sai ya gamsar da mutane, sai ya zo yi. Yawa, saboda ai kowa abin da ya faɗa shi zai ɗauka a lahira ko. Yawa, to wannan ya zo cikin tafsirin Ibnu Kasir da Jala'ul Afham da Asarimul Maslul. Da haka al'adabu fi masjidi yana ciki, akwai ladabi cikin masallacin manzon Allah. Wa kada inda kabari, haka nan wajen kabarin annabi da kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kun ga saboda masallacin Annabi, in ka ɗauke masallacin harami, duk duniya babu masallacin da ya kai wannan masallacin kima. Haka nan kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akwai ladabi. Wa tarkul lagfi, in an je kabarin annabi da masallacin Annabi dole a bar hayaniya. Wa raf'us sauti, da daga sauti. Walida an yana tsaye, sai Umar ya zo ya same shi, sai ya ce masa je ka taho min da wa'ancan mutanen guda biyu. Faƙala, sai ya ce faji'tu bihi ma, sai na je na taho da su. Da na je na taho da su, me zai faru? Sai ya ce ƙala, sai Umar ya ce man antuma, da Allah ko kuma su waye? Ƙala, sai suka ce min ahli Ta'if, mu baƙi ne daga Ɗa'ifa muke, ba nan garin muke ba. Ya ɗan ɗauki tsakuwa ne haka, shine fahabasani rajulun, sai wani mutum ya ɗauki tsakuwa haka sai ya jefe ni da ita. Ya ce ina duba an ga waye ɗan jefe ni da tsakuwa, sai na ga Umar ɗan Khattab ne. Ya ce mu, sai suka ce mu daga Ɗa'ifa muke. Ƙala, sai Umar ya ce la kuntuma min ahlil baladi la auja'tukuma. Ya ce wallahi da a ce yan garin nan ne kowa baki ba ne, da sai na muku duka na baku kashi. Ya ce tarfa'ani aswatu kuma fi masjidin Rasulillahi, ku zo masallacin manzon Allah kuna ɗaga murya a ciki. Shi yasa na faɗa na ce kun ga matsalar iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai su ne mutanen farko da ake fara gina fahimtar addini da su. Ni a iya karatu na ban taɓa samun wani sahabi ba da ya fito ita sirihi ya ce lallai shi ya fahimci karatu daga bakin annabi cewa babansa Abdullahi ɗan wuta ne. Ban taɓa samu ba daga wajen wani sahabi wanda ya fito ya ce ya fahimci karatu a ƙarƙashin wannan hadisin cewa mamarsa Aminatu ‘yar wuta ce. To kun ga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai na Umar yana cewa sai ya ba mutanen nan kashi, ya ce taimakon da Allah ya musu kawai ya gane baƙi ne su. Wannan hadisin kuma yana nan fa cikin Bukhari fa, a cikin Bukhari. Da haka mutane wallahi dole su yi taka tsantsan da abin da yake da alaka da janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ana nuna lokaci yayi. Wannan mulhidin, wannan zindiƙin Abdul Jabbar da yake ta maganganu kwanan nan, ya ji ya ɗauko wani hoto ya alakanta shi da abin da ke faruwa a Faransa da waye da waye, cewa wai duk abin da Turawa suke na cin mutuncin annabi yanzu wai a Bukhari suke gani. Amma ya manta cewa yan hakika yanzu da suke zagin annabi su ma Bukharin ne koya masa zagin annabi. Kuma ya manta cewa da aka rubuta cikin Nafahatin Nasiriya, akwai wanda shi ya sani, akwai wanda aka nuna cewa shi Abdulkadir Jilani ma ɗalibin annabi ne.
Su kuma waye ya koya musu haka suka rubuta haka cikin Nafahatin Nasiriya? Ina nan zuwa kan kai, kaka ga na ɗaga maka ƙafa. A'a, abubuwa ne ina nan tawa. Duk karatun da kake yi, kake wannan iskancin, ina nan zuwa zan dawo kan shi wallahi. Allah ya sa mu dace. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.